Zarnin fitsari. Zarnin fitsari ɗaya ne daga cikin alamomi da ake iya gane cututtukan da suke damun mutum a cikin jikinsa. Ma'ana, ina nufin idan ka ji fitsarinka yana zarni, alama ce ta cewa akwai wani ciwon da yake damunka. Kamar misali launin fitsarinka ne shi ma idan ya canza. Duk wani kalan launin fitsari da mutum zai ga yayi, to alama ne, indication ne na wani ciwo. Haka nauyinsa, haka sediment ɗin da za a iya samu a cikinsa, da kuma adadin fitsarin da mutum ya yi shi, duka wannan alamomi ne na wani ciwo da yake damun mutum. Wato shi fitsari abu ne da zai iya bayyana yanayin lafiyarka. Idan kana lafiya kalau, za ka yi fitsari yadda ya kamata. Wato ainihin smell ɗin shi, warin shi zai kasance wari ne ba mai ƙarfi ba, babu zarni kenan sosai. Sannan babu wani sediment da za a samu, wani me za a ce, wani sediment haka da za a samu da Hausa. So akwai shi wannan zarnin fitsarin, kamar yadda mai tambaya ke tambaya, menene yake kawo zarnin fitsari? Akwai abubuwa da yawa da suke kawo zarnin fitsari. Akwai ciwon wato mara, ciwon koda, rashin shan ruwa, ciwon diabetes, basir na wato ainihin mara da sauran cututtuka na UTI, wato cututtukan sanyi. Duka wayannan suna taimakawa wajen samun zarnin fitsari. To ba iya wa'innan ba, wani lokaci akwai irin abincin da in mutum ya ci, fitsarinsa yakan iya canzawa, mutum ya ji fitsarinsa yana wani irin wari. Kamar misali idan mutum ya sha kofi, ya sha shi da yawa, ko kuma misali mutum idan bai sha ruwa ba, zai iya jin zarnin fitsarin shi ya fi yawa. Duk yayin da ya kasance mutum bai sha ruwa ba, inda zai observing, zai ga zarnin fitsarinsa ya fi yawa a wannan lokacin. To wannan zarnin fitsarin, ko mu ce wari da fitsari yake yi, yana mana alamta mana wasu alamomi ne na cikin jikin mutum, kamar yadda muka faɗa a farko. Idan mutum ya ji zarnin fitsarinsa ya fi kama da zarni irin na zarnin zufa da mutum yake yi, to shi wannan yana nuna cewa ne a cikin jikinsa gurɓataccen jini ya yi yawa. So in aka ce maganan jini, ka kai tsaye dole za mu kalla organs kamar guda uku. Na farko akwai za mu kalla hanta, domin ita take samar da jini. Na biyu za mu kalla koda, domin ita ne take tace jinin. Na uku za mu kalla zuciya, domin ita ne take raba jinin. Wanda yake da fitsarinsa yake jin irin wannan zarnin mai kama da zarnin, mai kama da warin wato ainihin zufa da yake damun mutane, warin jiki. So in kana jin fitsarinka yana irin haka, dole a cikin wayannan abubuwan da na faɗa guda uku ne definitely kake da matsala. So idan zarni ya kasance fitsarin yana zuwa da yellow ne, so kaga wannan kai tsaye alama ne da yake nuna cewa akwai shawara, alama ne da yake nuna cewa akwai yiwuwar mutum yana da ciwon hanta kai tsaye. Hakanan mutum yana iya fitsarin da zarni da kuma jini a ciki, kaga wannan yana kai tsaye yana alamta cewa akwai ciwon koda. Duk da akwai bincike mai zurfi da sai an tantance, ala hal dai mai tambaya na so ya fahimci menene ke kawo zarnin fitsari, to ga amsar nan na dan bashi kaɗan. So sa'an nan akwai wani warin fitsarin wanda shi kuma mutum zai ji zarnin ya fi kama da warin fitsarin ya fi kama da wannan tsami, zarnin yana kama da tsami. To shi irin wannan wanda zarnin shi yake kama da tsami, shi ma alama ne da yake gwada cewa cikin jikinsa, wato kumfar cikin jikinsa ta yi yawa. Sannan akwai wanda shi kuma zai ji kawai wari ne, fitsarin kawai yana wari ne ma, fitsarin yana wari. So shi wannan shine yake da faɗi sosai, domin yakan iya zama cututtuka ne daban-daban, kama daga alamta cewa akwai ulcer a kwararren fitowar fitsarin, kama daga akwai ulcer a maran da sauran cututtuka haka dai mabambanta. Ala ayyi hal dai, da zaran mutum ya ji zarnin fitsari ya fara daminsa, ya gaggauta zuwa asibiti, ko kuma ya je samu ƙwararren mai maganin gargajiya da zai zauna shi da shi su zauna su fahimci menene, yanda likitan zai fahimci menene ya kawo masa wannan ainihin zarnin fitsarin. Wanda zai sa shi ne a je a yi test da sauran gwaje-gwaje a je a yi. Wanda kuma kai tsaye za a fahimta na misali hanta ne kai tsaye, to sai a ga a bada maganin hantan. Wanda na koda ne, a bada maganin koda. So saboda haka ba abu ba ne da mutum zai yi wasa da shi. Kar ku manta, na har kullum Dr. Mikael Hassan Dan Baiwa.
Shugaban cibiyar Mikasan Traditional Medicines and Clinics.